Hana shi a zage mu, mun ba shi kuma ba talaka. To shi ma fa wannan magana ke faɗa ta fi shekara 30 manci shine sharrin matasa a yanzu. Ya ba su ɗauki sana'a bakin komai ba. To Allah ya ba su sana'a ya sa su ɗauke ta da daraja. Su ko matan ba Allah ya ba su mijin ba, ya ba su su inganta auren, su biyayya a auren, ba ya ba su zama a dinga abin nan ba, a ba su su kuma zo su ɗauke shi wasarere. Yan ba ni na iya su ta ziga a zo abu ya kari, shine abin da ba a so. Allah ya ba da mazaje, ya ba da ikon biyayya aure, su kuma mazajen Allah ya ba su ikon riƙewa. Wato abin fa duk magana jiya da faɗa ce, imani fa ake buƙata, ya fasa kwarkwaci. Yau ɗin nan da na yi mata da suka dinga mun tambaya, na tabbatar maza mafi yawa sun lalace. Amma fa aka je lahira wala su za su kwan a ciki. Allah ba zalimi ba ne. Sai mace ta ce cikin Ramadan ɗin da rana tsaka miji ya zo ya karya azuminta. Ban taɓa sanin maza su lalace haka suke ba. Shi ne ce musu albashirin ku mata, in ya karya azumin ɗaya za ki rama, shi kuma zai rama ɗaya kafara kuma sai ya yi mata. Ita mace ba ta in azumin sa ya karye ta hanyar saduwar aure, ita ba ta kafara sai dai shi ya mata. Kuma ko ita ta karya masa azumin shi zai kafara ba ita ba, balle shi ya karya mata. Ko ya rama ko karya in an je kiyama sai ya yi, ita ta yi nata ko na tarbi da shi. Ya kamata musulmi a daina wasa da addinin nan da Annabi alaihi ya zo da shi. Shi yasa fa ga duk kafirai sai raina mu fa. Mun lalace, ba ma kan tafarki, ko da mun ɗauki annabi kamar wasa. Kowa kawai abin da ya ga dama kurin yake yi. Ko da ce wai ta yanzu azuminta kwana uku take bata ci komai ba, wai ta gama wai an ce mutan da haka suke yi. A gani za ku kai wani Allah sa sunansa ya ɓace mun. A nan fagen aka yi shi, shi ma kwana uku yake kura. Sai gan shi yana, ni ma na manta sunansa, sai ga yana kumuryarsa da goro kurin. Ta mun sallah ce. Kwana uku kawai suke shi kenan. Shi haka yake fito na yana zaga sai yana kumuriya da goro. Ya ci goro ya ala da shi, ya sallace shi. Kwana uku yake wai azumin mutan da. Shi ya gane ya kasa, sun kasa gane cewa shari'ar annabi sai ta shafa kowace shari'a. Yanzu mutum ya isa ya ɗauki kuɗin zamanin Shagari ya kai kasuwa ya siya? Bai isa ba, balle shari'a. Annabi alaihi ce masu ce wani i ko annan Musa da yake zance da Allah, in ya riske ni ina da rai ba abin da zai roce shi gurin Allah sai dai in bi na yi. To shi ko mutum zai ɗauki wasa wannan mai wannan darajar abu ya zo da shi kwana ɗaukansa wasa. Yana da kyau malamai su yi ƙoƙari a sake dasa mutane imani, ya zama da sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi imani da ranar lahira. Shi manzo haka ake ta yi. Mutum ya ci bashi a ce irama ya ce da Allah bari na biya ka a lahira. Haka ake. Yau haka ake. Za ka da ya ce waje lahira gani shi ke nama ya kafarta mutlaqan, tunda yana da musu akan ranar tashin alƙiyama. Ka gani? Haka mutane suke. Akwai wanda aka zo aka ce ana bin sa kuɗi har gidansa gaban matarsa da 'ya'yansa, ya ce da bar mun kai na biya ka a lahira ni ya fi. Ce to ka biya ni lahira, ce la haka ta fi min daɗi. Kuma kuɗi miliyoyi, har bai wata uku ba kuma ya mutu. Shi kuma har yau na ƙina ce a yafe masa. Ko wata ita ma haka ta zo har gidana ta karɓi a gurin yana ta karɓi kuɗi. Ita ma aka zo aka ce a baya ta ce yau sau nawa na biya a lahira. Ran Talata ta faɗa, ɗaya Talata tana kabari. Ita ma har yau na ƙina ce a yafe mata, don ba zan ce a yafe mata ba. Tana raina Allah ta yi. Shi ma wancan raina Allah a bar shi yanzu ya ga dukkanin sun ga Allah ƙarara. Ko la ba wanda ya sai kuntu sai kiyama ta tashi a wannan sana wuce da shi wuta kura. In mutum tsagagge ne ka bar shi game da Allah, ya san Allah ba wasa ba ne. Amma yana da ɗan lissalama lissalama sai ka ce a yafe masa. Mai wannan tsagar ba. Amin. Amin.
Assalamu
Akwai wani bawan Allah shi ma da ya rubuto addu'a, shi ma aure zai yi, sai mai gidansa da yake ya masa yaron kanti ya ce to gaskiya sai dai ban masa shago don ba zai aure ya ci gaba da zama a ƙarƙashinsa ba. To yanzu shine ya haƙura ya bar shagon nasa, yake roƙon addu'a Allah ya kallafa mai alheri.
In yi aure don ya kare kansa, Allah zai taimake shi. Ai a garin nan an yi aiki, shi da kansa ya fito yi jawabi wanda abin isa ma. Yaro yana ƙarƙashinsa. Ran da ya ji an ce an kai masa kuɗi, yana zuwa da safe ya ɗauko envelope ya zuba 10,000 ya ce wa gashi na sallame ka. Ba mage da bai masa ba, ka taimake ni. Har maƙocin ya gani ya ce yau lafiya tsakaninka da wane? Ya ce ana sallame shi. Shi laifin mai shi bai mun laifi ko shan ruwansa ne da ni ya ƙare. Yayi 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 sai shi ba zai zauna da shi ba. Yayi maka rashin gaskiya ce a duk yara na ba mai amanarsa, amma dai zama ashe ƙyashi ne a ransa. Sai abokin maƙocin ya ce to da mutum irin wannan ya zauna ba shi da abin yi, komo guri na. Da yake Allah ne sai ya ɗaga shi. In ka ga wancan ya ɗora abinci a gidansa, wancan ne yake ba shi. In buƙatunsa suka yi nauyi, hanyar da yake bi ya fita sai ya zo da safe ya tsaya, in ya gan shi, in ya yi dumus ya ba shi dumus, sai kwan 30 bai gama kashewa ba. Yanzu da shi ke takama. Haka Allah ya masa. Shi ma wannan da yake ganin ƙyashi ba zai tafi dukiyarsa ba. Ya faɗi a gurin Allah. In dai ƙiyayya ce da kuma ƙyashi karye aure, me zai masa? Shi yasa masu kuɗi namu na nan wanda mun rayu da su mun gani ba haka suke ba da. Ka ga mai kuɗi in sallah ta zo shi kaɗai ya yanka rago 100, ya yanka saniya 10 saboda na kusa da shi kowa ya samu. Kuma duk abin da aka yi na haihuwa shi suke. Ba sa fasa duk su yi musu duk abin da za a yi na haihuwa a yaranmu ne. Amma yanzu ga shi wai abin da aka lalace. Mun san lokacin da duk 'yan kasuwan na Kano suke ware ranaku a daren mako, kowanne ba kansa yake addu'a ba, abokin kasuwancinsa yake wa addu'a da shi da iyalinsa da zuri'a har a salatu. Duk mun san wannan, mun san su. Amma yanzu abu ya lalace sai jifa, sai sihiri, sai karya ɗan uwa. A ina aka lalace aka da haka kuma ana kalmar shahada. Ai kiran sallah mutum ya ɗauki buta waje zai alwala yana wa Allah wasa. Wasa yake da Allah mana, yaushe Allah zai karɓe shi yana irin wannan. Zuciyarsa a lalace tana ɗoyi. Amin. Allah mai arziki yaushe za ka yi masa wani? Shi ya haƙuri ya je ɗin. Allah sai ya masa buɗe, ƙarshen ta sai ya da ƙarƙashinsa kuma. So nawa ana yin haka? Ko waɗansu sai ma haka suka yi. Shi ma ya zo yana neman auren, ce kuma yaronsu ne. Sai to gashi da mu aka san shi. Amma matsalarsa talaka ne kuma. An mun hana shi a zage mu, an mun ba shi kuma ba talaka. To shi ma fa wannan magana ke faɗa ta fi shekara 30 lokacin da akwai ragowar mutunci. In yanzu ne ko kallon mutane za su yi ko hana shi za su yi. Shi ko bai taɓa sani ba sai a ce to ai masa kora da hali. Abin da za su yi masa sai ce ai baka kawo kaza ba. Su fa za su mace ai sai ka kawo kaza. Sai je cire da ƙulla sai ka ce ka gana cau. Ya zo ya kawo. Sai a shirya wannan sai ya kawo, a shirya wannan, a ƙarshe dai suka masa. Allah ba a ci nisan wuta ba, dukkanin suka baka duk zuri'a sai ka samu kare arziki. Yanzu shine mai arzikin gaba ɗaya. Duk ya ɗau nauyin su kaf. Kullum cewa yake iyayen gidana suka raine ni, suka riƙe ni, suka ɗau ƴarsu suka bani. Allah ya sa duk wancan magana da suka bai sani ba. Yana ta girmama su yanzu. To sun ga yanda Allah yake almu'izzu almuzillu. Ya yi aikin nasa. Yasa da mai hankali ya ta hankali da Allah. Daidai gwargwadon imaninka da Allah shine gwargwadon nutsuwarka. Dan nutsuwarka tana damfare da imaninka da Allah. In imanin ɗanye-ɗanye ne to baka da nutsuwa. Yasa yanzu mutane yau da ka firgita sai su firgitu. Saboda Allah ba su san shi ba. In addu'a ce sai su yi ta ƙi karɓuwa.
Saboda me? Saboda in za su yi addu'ar suna ganin girman buƙatar, ba sa ganin girman mai biyan buƙatar. Sai muna da buƙatu da yawa, ba sa ganin Allah a gurin sa ƙyauta ido ma ba wani abu ba ne, ma ba sa kallon shi. Ko in Allah kake kallon sa ba zai saurare ka. Amin. Allah taimake mu dai mu san Allah ɗin.